الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. A yau da yardan Allah za mu kawo muku amfanin wato maganin sauro. Kamar yadda muka sani, akwai ciyawa da ake ce mai maganin sauro, kuma so da yawa mutanenmu musamman a karkara da ƙauyuka ana amfani da shi, misali a sashi a ɗaki domin koran sauro ɗin. To mutane dai an san wannan wato ciyawan ta maganin sauro, amma da yawa wasu ba su san cewa ita wannan ciyawa mai albarka ana sarrafa ta wajen haɗa magunguna daban-daban waɗanda za su taimaka wa ɗan adam wajen samun lafiya ba. To wannan ya sa muka ce to bari mu zaƙulo muku wato ɗaya daga cikin magungunan da ita wannan maganin sauran take yi daga wannan cibiya ta bincike da nazarce-nazarce na magungunan gargajiya da kuma magungunanmu na musulunci da addu'o'i domin taimakon al'umma. A kafin mu kawo muku bayani, idan wannan shine karan farko ya kai dan uwa mai daraja na ziyartar wannan channel, ka duba ƙasan wannan bidiyo inda aka rubuta Alwahada African TV, za a ga subscribe, za a ga rubuta subscribe da jan rubutu. Ka danna wannan alaman subscribe, za a ga alaman ƙararrawa da gehe, shi ma ka danna sa. Wannan zai taimaka muna sanya sabon bidiyo mai amfanarwa a sanar da kai. Rashin danna subscribe muna iya yin sabon abu ba ka sani ba. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Sannan kar ku manta ku sharing wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. A daga cikin magungunan da wannan ciyawa da ake kira maganin sauro take yi, wanda za mu iya ganinta, shine ana haɗa hayaƙi na koran iska wato aljanu da shi, ana haɗa hayaƙin koran mayu da shi, ana haɗa hayaƙi ga waɗanda suke fama da matsaloli na sammo ko na jifa da jinni da sauransu. Idan aka haɗa hayaƙi da wannan ciyawan, to da izinin Allah idan ana turara shi sau biyu sau uku a yini, mara lafiya zai samu lafiya. Idan kuma gidan iska ke damun mutanen gidan, in ana hayaƙa shi a gidan, ana yin hayaƙin wannan ciyawa a gidan, da izinin Allah subhanahu wata'ala iska zai bar gidan. Musamman waɗanda suke zuwa bakin gida, ba sabon gida kuma iska sun riga sun zauna a wurin, ko kuwa suna son su tare amma suna tsoron a gidan suna iya tadda iskokai, to ana iya kafin a tare a je a yi ta turara wannan wato turaren da aka haɗa hayaƙi da wannan shi ciyawan maganin sauran, sai a riƙa sawa, da izinin Allah za a samu lafiya. To ya ake haɗa wato wannan hayaƙi ɗin? Na farko yadda ake haɗa wannan hayaƙin, za a nemo man gilu. Akwai abin da ake kira man gilu, idan muka je wajen masu sai da Islamic medicine suna da shi. Ina jin bari ɗan nuna mana ɗaya daga cikin wato shi wannan man gilu ɗin. Wannan shi ake kira man gilu, kuma ana kiran shi da turanci black castor oil. Black castor oil wato man gilu kenan. Suna nan daban-daban, ba lalai ka gan shi irin wannan kwalin ba. To wannan man gilu ɗin idan aka haɗa shi da wato aka saye shi kaman ƙila a ce kwalba ɗaya ko biyu, aka nemi maganin sauro aka busar da shi, aka kakarya maganin sauro ɗin da icen da ganyen, amma banda ciyawan, aka kakarya sai aka shanya. Idan ya bushe sai a ɗauko wannan man gilu ɗin a zuba masa wato a zuba wannan man gilu ɗin cikin wannan ganyen maganin sauran, a motsa, a motsa, a motsa, amma sai bayan maganin sauran ya bushe sai a zuba man gilu ɗin. Bayan an zuba, idan aka ga dama ana iya sa jaɓa, idan ko ba ga dama ba a bar shi.
Shi kai shi kadai wannan wato man gilu din da kuma wato maganin sauran, idan ana hayaki da shi ana turara ma wanda yake fama da cutan aljanu ko maita ko abin da take da alaka da sihiri, to da izinin Allah subhanahu wata'ala za a samu lafiya. Idan a gida ne, jinnu za su bar gidan idan ana turarawa ko ana ganin alamar iska na damun mutanen gidan, ko ana gane-gane, ko ana miyagun mafalkai. Idan aka yi amfani da wannan haɗin, da izinin Allah subhanahu wata'ala za a samu lafiya. Idan Allah ya kai wani bidiyo na gaba, za mu kawo muku sirrin wato a turaren miski, sirrin turaren miski da wasu abubuwa da ake haɗawa, wanda shi turaren miski ɗin ma yakan kai ga ya halaka jinnu. Amma ku biyo mu a bidiyo na gaba domin ba mu san bidiyo ya yi tsawo. Da fatan kun ji daɗin shirin kuma za ku ci gaba da kasancewa da Alwahada African TV. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.